Ɗawainiyoyinsa wani sai ka yi ciwon kai. Ɗawainiya da ke kansa za ka ga a dangi in an mutu da wane ya rasu, ‘ya'yansa matsala na tasowa, shi za ka ji an nufata. In za a aurar, gudunmuwarsa ana jira ya fi na kowa yawa. In wane ba lafiya, ana jiran ya fi kowa. Shi ma ga nasa gidan, ga yanayinsa. Ina fata mun fahimci wannan. So don haka buɗe tunani na tsammanin cewa duk abin da Allah ya baka ko mun kankanta za ka rinka yin sadaka da shi, alama ce idan Allah ya baka da yawa za ka iya yin sadakan da yawa. Amma idan tun lokacin da baka da shi kana kankamo, to ko an buɗa maka sai ka fi danko, ba za a taɓa amfana da wannan ba. Ina fata mun gane me yasa na faɗi wannan. Yanzu na faɗa mana Sayyidina Uthman Abubakar radiyallahu anhu, me yasa Allah ya saukar da waɗancan ayoyi da ya tsarkake shi game da dukiyan da ya kawo har ya ce allazi yuti malahu ya tazakka. Dalilin shi ne an ce ne a kawo gudunmuwa za a je yaƙi. Ya kwaso duka gidansa, duk abin da ya mallaka ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, me ka bar ma iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sai munafukai sai suka rinka cewa kai, ai wannan riya ne. A mutum a ce ya kwaso gidan shi duka, an ce me ka bar ma iyalanka? Ya ce ya bar musu Allah da manzansa. Kawai mu ana so a nuna mana ba mu isa ba ne dan a ce mu ba ma ƙoƙari, ai wannan riya ne kawai. Sai Allah ya saukar da wannan ayan yana tsarkake shi. Har a ƙarshe Allah ya ce zai mai sakamako da gida aljanna. To me nake fito da shi shine kada ka ɗauka dan kai baka da wadata mai yawa wai sadaka ba za ka yi ta ba. Kana ma kanka rowa, kana hana ma kanka ƙofofin alkhairi. Saboda a lokacin da wannan mai dukiyar Sayyidina Abubakar ya kawo, Allah ya ce ya karɓa, sai kuma ga wani shi dabino fa ya zo da shi tafin hannunsa haka. Dabino cikin tafin hannu haka ya kai kilo 3 ne, in yi yawa ka ce kilo 3 ko rabin mudu ko mudu ɗaya in yi yawa. Da ya zo an taru jama'a kamar yadda abin nan ɗin ya nuna, yana zuwa sai yake cewa da Allah zan wuce, in ɗan wuce in je. Sai suka ce ina za ka? Waye wai wannan? Suna juyowa suka gan shi, suka ce kai ina za ka? Ya ce a ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ke kuwa ce a kawo sadaka ba? Suka ce, ce zan je ne in kai mishi. Sai suka ce me za ka kai? Sun faga dabina hannun shi. Sai ce wannan dabinan ne. Sai suka tuntsire da dariya suka ce kai, amma kai ko billahi ko dai kwarkwar ne kai. Haka za ka ji irin wannan maganganun. Sai suka ce da larabci suka faɗa suka ce inna Allah la ghaniyun an hadha. Ai Allah ya fi ƙarfin me Allah ne dabinan ka tafin hannu ɗaya za a jihadi, me za a yi da wannan? Kaga mugun hali ko? Su ba su yi ba, wanda ya yi da yawa sun ce ya yi riya, yanzu ga wani ya yi kaɗan sun ce kuma Allah ya fi ƙarfi. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Shi ya sa Allah ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce zaka jira sai kowa a duniya ya bi ka, to kai sai ka ɓace sannan zaka fahimci haka. Shine magana. Saboda hula kaɗan kasa zai ce wallahi kai wai yanzu wannan kayan halakai makaho ne a kasuwa da ka sai wannan hulan ka sai mata wannan kayan. Haka wani zai faɗa ma. Wani kuma na ganin ka ya ce kai wane ni da zan samu irin diresin ɗinka da na haye. To ya za ka yi yanzu? Kaga ba zai yiwu dukan suka biya musu bukatansu ba. Shi yasa Balarabe ya ce irda'un nasi ghayatul la tudrak. Yardan mutane, a ce kowa kowa sai ya yarda da kai, kowa wai kai daidai ne ba matsala, wata manufa ce da ba wanda ya taɓa riskanta a duniya. Wani matsayi ne da duk duniya ba wanda ya taɓa taka shi, kuma ba za ka taka shi ba. Don haka sai dai kai haƙuri kai abin da Allah yake so da kuma abin da yake maslaha ne. To da suka zo suka ce Allah ya fi ƙarfin wannan, sai ya ce ni dai ku ƙyale ni in je in kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dabina. Idan shi ya ce Allah baya so, to shi kenan na sani. To wallahi yana isa sai gashi Allah ya turo mala'ika Jibril tun daga saman bakwai. Sanadiyan wannan maganan nasu Allah ya yabe shi ya kwarzanta shi. Ku ga dabino cikin tafin hannu ɗaya, su kuma Allah ya zarge su. Gashi na a cikin suratul Tauba Allah ta'ala ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum. Allah ce daga cikin siffofin munafukai zaka tadda su su ne waɗanda an mutum ya sadaka su ta buzanta mishi, har ya zo ya ji yana ma shi da ya sani bai yi abin nan ba, Da saka za a tsangwame shi. Kaga ba daidai ba ne. Allah ya ce alhalin wannan dabinan da suke cewa yayi kaɗan wai Allah bai so, ya ce ni Allah na san iya ƙoƙarin abin da na bashi kenan. Kuma haka mutane suke. Ba na taɓa manta, wasu kukila za su tuna, muna karatu a masallacin Malam Halilu Musa marigayi, aka yi maganan zakka, wani dattijo ya shigo jikinsa na rawa, ya ce mun a tsakiyar masallaci ya zauna, ya ce malam assalamu alaikum, don Allah ka taimake ni, naira miliyan 1 nawa ne zakkanta? Ya ce Allah sarki baba, ai miliyan 1 ba ta kai zakka ba. Nisabin zakka lokaci aka kusan miliyan 2 ba kaɗan. Wallahi yana jin abin da ya mallaka bai kai zakka ba sai fashe da kuka. Ban san ko kun gane saƙon ba. Shi ya so a ce kan ya mutu ya samu damar da ya yi zakka a rayuwar shi. Bai taɓa mallakan miliyan a lokaci ɗaya a rayuwarsa ba sai wannan lokaci. Kuma yana samu hankalinsa kawai ya tafi ya ba Allah haƙƙin shi ne. To kaga Allah ya sa akwai zukata masu kyau. Shine alladhina la yajiduna illa juhdahum. Iya ƙoƙarin su kenan. Iya ƙoƙarin su kenan.